Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. A gaskiyar da ya ci malam. To alhamdulahi, Allah yau ya sake dawo da ni garin nan, kuma ne alkawarin insha Allah zan zo mu gaisa da 'yan uwa musulmi, in ma har na samu abin cewa in dan ce musu kaɗan insha Allah. Wuri irin wannan gaskiya ba wai za mu ce mun zo mu wa'azi ba ne gaskiya, kuma ba za mu ce mun zo mu nasiha ba gaskiya, mun dai zo mu gaisa, ku gama mu gan ku kawai. Domin malam Allah ya saka mishi da alheri, kusan kullum gwagwarmayar da yake a kai kenan. Yanzu ɗin nan ma dai ma labari nake ji da ko kuma ina jin riwaya ne a cikin kaset, to yanzu dai kunne na ya je mini. To kun ga gaskiya ba wai wani fage ne da muka zo mu wargaje wa'azi ko a ce a yi nasiha. Duk abin da za a faɗa an faɗi fiye da haka, kuma ana ta faɗi, kuma malam zai ci gaba da faɗi. Sai dai rayuwa ta al'ummar musulmi babu yadda za a haɗu in dai musuluncin gaskiya ake sai an amfani juna insha Allah. A zan ƙara jan hankalinmu ne game da matsalar da kullum ake gwagwarmaya a kanta, ita ce matsala akan wajabci na riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tuni ƙarin hasken da zan ƙara a nan shine riko da sunnan nan da muke cewa za a yi fa, za a yi riko da sunna ne a bisa fahimtar as-salafus salih. Za a yi riko da sunna ne a bisa fahimtar as-salafus salih, ba wai za a yi riko da sunna ne a bisa fahimtar al-mutaakhiruna ba ko al-khalaf, waɗanda suka zo daga baya ko kuma waɗanda suke na ƙarshen zamani. Ba za ka yi riko da sunna ba ne a bisa fahimtar ka. A yaya ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki da ita, yaya sahabban shi suka yi aiki da ita wannan sunna din? To wannan shine abin da za mu yi riko da sunna din. Wajabcin riko da sunna, abin mamaki babu musulmin da yake shakka ko yake tantama akan cewa wajibi ne a aiki da sunna. Wannan a jimillance dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya sun yadda. Amma da ake samun tangarɗa shine ran da duk sunna ta zo, to ran nan ne wasu za su zama 'yan wuta. Abin mamaki kenan, a ran da sunna ta zo, walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, abin da mutane suka sani din ne a ran da ya zo, a ran nan ne wani kuma za a rubuta shi cikin 'yan wuta. Domin a ran nan wani zai ja baki ya faɗi bakar magana ga sunna ɗin. A ran nan wani masifa shi za ta tashi ba don kuma ba don an ce ga sunna, amma a kafin a faɗa fa ya yadda cewa wajibi ne a aiki da sunna, kuma har ma zai iya cewa shi zai ba da jinin shi akan za a aiki da sunna. To ran da aka ce to jama'ar musulmi, sunna ta ce kaza a sallah ko a aƙida ko a zakka ko a aikin hajji ko a mu'amalar yau da kullum, sai ka ji ya ce to yanzu dan Allah wannan bai saba wa hankali ba, to daga sannan ya zama mahaukaci shi. To kun ga wannan ita ce musibar da yanzu ta samu musulmi. Musiba ta biyu shine mutum ya ɗauko sunnar zai aiki da ita, sai ya kauce daga fassarar magabata, sai ya fassara da yadda shi yake so, da an taɓa shi sai ya ce shi fahimtar shi kenan. To kawo wannan magana ya kawo ta ne ba don komai ba, sai don ya dakatar da kanshi da kuma sauran masu jama'a masu sauraren shi daga bin ita wannan sunna ɗin. Sai ya ce shi fahimtar shi kenan, ko za a hana shi. To ina son ka gane cewa bid'a ce kai ɗin nan yanzu da kake rayuwa a ƙarshen duniya, ka ce wai kai za ka yi aiki da sunna a bisa fahimtar ka, waye kai? Kuma haka ce za ka aza mutane a bisa fahimtar ka, waye kai? Shin kai yanzu akwai tabbacin ma tukuna kai musulmi ne, balle a ce mutumin kirki ne? Ana bin Alkur'ani da sunna ne a bisa fahimta Annabi da sahabban shi, wanda kowa ya san Allah ya yarda da Annabi. Duk duniya an kafirce, Allah ya ce wakafa billahi shahida Muhammadun Rasulullah.
Duk in an kafirce a duniya an ce ba a yarda manzon Allah manzon Allah ba ne, to Allah ya ce ya isa shaida akan cewa manzon Allah din Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Allah ya yarda da sahabbai. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Allah ya yabi waɗannan na farko daga cikin waɗanda suka karɓi addinin musulunci, irin su Khadijatul Kubra, irin su Abubakar Siddiq, irin su Bilal, irin su Aliyu, irin su Suhaib da makamantansu. Allah ya yabe su, waɗanda suka karɓa wa musuluncin tun da farko, da waɗanda suka tarbe su yayin da su waɗancan suka yi hijira suka bar ƙasar Makka suka koma ƙasar Madina, su ne al'ansar. Sai Allah ya ce da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Mecece kyautatawa? Waɗanda suka bi aƙida irin tasu, waɗanda suka ɗauki addini irin nasu, waɗanda suka ɗauki mu'amala irin tasu. To kun ga a nan ake samun matsala. Galibi mutane yanzu zargin aƙidar sahabbai suke. Sai gaji mutum ya ce eh, aƙidar salaf kam ta fi zaman lafiya, sai dai tana da kunci, don haka aƙidar khalaf ta fi bayani. Ko kuma manhajin yadda sahabbai suke ɗaukar sunna. Su sahabbai yadda suke ɗaukar sunna shine da an ce ga abu daga annabi shikenan ya ishe su addini. Mu ko sai mun kawo to amma, to kaga amma ɗin nan mabuɗin wutar jahannama ce.
Allahu akbar.
Jama'a mun gane wannan? Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. To mu'minan arziki kenan. Mun ji amma a cikin ayar? To duk wanda ya kawo amma yanzu ya hallaka. Shi yasa da an ce maka Allah ya ce annabi ya ce, abin da yake wajibi akan ka kawai sai ka ce shikenan, mu da ma haka muke jira. To shikenan ka zama mutumin arziki. Amma ana ce maka Allah ya ce annabi ya ce, sai ka ce to ai kuma kaza, to ka yi ainihin ka ji tsoron kar wannan kaza ɗin nan da zaka kawo ta sa ka yi ridda. Jama'a mu gane wannan da kyau. Misali da zan yi mana a nan yadda sahabbai suke riƙon sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al-imamu Abu Ishaq al-Harbi ya ruwaito hadisi, haka al-imamu al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisin, dukkan sun ruwaito wannan hadisi da ingantaccen isnadi ko kuma kyakkyawa. Akwai sahabin annabi kowa ya san shi, Abdullahi dan Umar. Kullum kana jin ana Abdullahi dan Umar. To shi kan ba shi da dama inda aka ce bin sunna ne. Sai wani almajirin shi ya gan shi a sallah, in ya taso, malam ba za mu samu riƙe maka makarfon nan ba. Yawa. In ya taso a sallah sai ga ya dunkula hannun shi, al'ajinu kenan, sai dunkula hannun shi haka. Almajirin nashi mai suna Al'azraq ya ce, a gafata malam, me kenan wannan? Sai ce haka na ga manzon Allah yana yi. Shi kenan magana ta ƙare. Inda mu ne yanzu kam har BBC sai an a ce ga kuma wata sabuwar sallah ta zo, dunkula hannu. Mu can da aka samu wasu ma da suka yi ridda kam cewa suka rinka ejini dungun kuturu. Na ce duk wanda ya faɗa haka ya zama kafiri. Duk wanda ya faɗa haka ba a yi wa sunna shigantaka. Kana yi wa sunna shigantaka ka zama arne, cikakken arne, babu shakka akan haka. Ya kamata jama'a su gane wannan.
Allahu akbar.
Jama'a mun gane, ta wuce ai wasa. Misali, anya kuna jin yanzu kamar yadda misali Sarkin Bauchi yake da daraja a idon jama'a, zaka zo gaban bafadan Sarkin Bauchi ka yi shigantaka da rawanin da sarki yake yi? Anya bafadan nan zai ƙyale ka? Sai Allah yana ji yana gani ka rinka shigantaka da sunnar shi. Al'amarin ba na wasa ba ne jama'a. A jama'a su gane wannan. Sannan jama'ar musulmi mu gane da cewa gaskiya saboda Allah, sahabbai sun ɗauka wa kansu wani tsari wanda shine duk abin da aka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ko ya hukunta, to babu shakka akan wannan shine musu addini. Misali a cikin Alkur'ani ai Allah ya shar'anta azumin Ramadan ko? Da Allah ya shar'anta azumin Ramadan sai ya ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Amma ga waɗanda azumi ɗin yake ba su wahala, me aka shar'anta musu? Shine ainihin wato za su iya azumin amma azumin na ba su wahala.
An shar'anta musu za su iya cin abinci, in ya so sai su bayar da ciyarwa ta miskini akan kowane azumi guda ɗaya. Bayani ya ci gaba har maganan matafiya akan cewa wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Daga cikin ku wanda ya kasance mara lafiya ne ko kuma wanda ya kasance a halin tafiya ba zai samu damar yin azumi ba, sai ya sha ruwa, in ya so sai ya ɗibi wasu kwanakin sai ya rama a bayan sallah. Haka ne ko? Wannan doka dokar Allah ce. Sahabi Anas ya ce, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisan, ya ce mun kasance mun yi tafiya zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da watan azumi, wasu sun ɗauki azumi, wasu ba su ɗauka ba. Mai azumi bai aibanta mara yin azumi, mara yin azumi bai aibanta mai yin azumi. Kai da kake yin azumi ba za ka ce wane kai da ka ƙi ɗaukan azumi kai malalaci ba ne. Wane da ainihin ya ƙi ɗaukan azumi ba zai ce wa wane mai azumi kai ka cika zafin addini ba. Wane ne ya shar'anta yin azumin? Allah. Kuma ya ce in kana halin tafiya ba za ka iya ba, an sauke maka azumin, bayan sallah sai ka rama. Don haka dukkan biyun dokar wa suke bi? Dokar Allah. To in ɗaya ya aibanta ɗaya, to ba ɗayan ya aibanta ba, Allah ya aibanta, domin Allah Maɗaukakin sarki shine ainihin ya shar'anta wannan. Allah da ka haƙura sai a ɗaukan maka da zai fi. Da ka haƙura za ka iya lalata sauran da suke rekod. Idan muka gane wannan da kyau, za mu ga cewa Allah ya kawo mu wani zamani wanda a yanzu da a ce misali mutum zai taho daga Yola zai tafi Kaduna, idan ya tsaya a nan Bauchi a gefen hanya ya zauna da rana tsaka aka sa mishi abinci zai ci, ina jin sai an ji magana a gidan rediyo a ce an ga wani kafiri yana cin abinci. Kafiri kawai za a ce an ga wani kafiri yana cin abinci da rana. Kuma abin mamaki shine ƙarshen ta wanda zai faɗi haka malami ne mai wa'azi, zai zo ya kafa wa'azi. Kuma shi yake in ya zo tafsiri ya zai fasara ayar, tunda dai Allah ya ce matafiyi, sai ka ji mutum ya ce to yanzu irin yadda zamani tafiya ta yi sauƙi, wa ya gaya maka tafiya ta yi sauƙi? Sai dai in kana jibge wuri ɗaya to kai baka san wahalar tafiya ba. Amma da tafiya a mota da tafiya a ƙasa da tafiya a jaki duk daidai wa daida wahalar suke, sai dai halin da ka samu kanka a ciki. Mutum zai sakko daga mota sai ka ji ya gaji rikif, kuma jan shi ake yana kwance yana bacci, amma ya gaji rikif kamar wanda ya sakko daga jaki ko doki ya gaji. Da kanshi dai Annabi yake cewa as-safaru qat'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. To sai aka samu Abu Dauda sai ya ruwaito wani hadisi da wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Abu Basrat al-Ghifari yayi tafiya. An shiga jirgin ruwa kenan, an kada jirgin ruwa za a tashi, tun daga tashar jirgin ruwa sai ya jawo kwanan abincin shi da watan azumi, malami ne kuma sahabi ne. Ya ce jama'a bismillah, sai suka ce a'udhu billahi. Ala gafata malam, baka azumi kuma? Ya ce a ai ni matafiyi ne. Suka ce a haba da Allah, ko ka bari a ƙetare gonakin gari ma. Ya ce jama'a sunna ta yadda mana in ci abinci. Sallar kasur ce aka ce sai ka fita gari kake fara kaso, amma dangane da abin da ya shafi ba za ka iya azumi ba fa, sai ka ci abincin ka tun daga gida. To cin abincin nan duk wanda ya ce wai in za ka ci ka ɓoye, to yau Allah ƙarya. Ko a ce wai mace tana haila ba ta sami damar yin azumi ba, to in za ta ci abinci wai ta ɓoye a ɗaka saboda kada yara su ganta, wannan ƙarya aka yi wa Allah. Wanda duk ya faɗi wannan magana ana neman shi da ya tuba, domin ba ta a cikin Alƙur'ani ko hadisi. Mai azumi dai shari'ar musulunci ta nuna ba za ta yi ainihin mai haila shari'a ta nuna ba za ta yi azumi ba. To da rana tsaka sai ta jawo kwanan abincinta ta ci a tsakar gida. In yara mama ba ki azumi, sai ta ce eh ai mu ga abin da Allah ya ce akan mu, sai a gaya wa yara doka Allah. Amma in kika shiga lungu kika je kika ɓoye, in yaro ya shigo ɗaka pap ya ganki kina cin dafa duka, sai ce la maman ba ta azumi, duk abin da ke gaya mai ba zai gamsu ba. Ba haka ba ne? Tunda ya san mugun abu ne don haka kika ɓoye, inda abin arziki ne zo ki a fili mana. To shi yasa shari'ar musulunci babu dungu, ƙarara ake yin ta. Jama'a mun gane wannan da kyau? To shi ma wannan sahabi abin da ya faru kenan. Jama'a aka yi ta mishi surutu. Ya jama'a ku duba tun wai da sauran sahabbai a duniya kenan. Wani ya aiki da abin da ya zo a sunna amma ana mishi surutu. Yana dawowa shine sai ya kira taron ɗalibai aka taru. Bayan da ya gama musu wa'azi ya jawo hankalinsu akan wajibcin bin sunna, ƙarshe sai ya rufe maganar shi da addu'ar Allah ya ɗauki ran shi. Aka ce me yasa? Ya ce ba dan komai ba, don ya ga mutanen da ke kyamar sunna a yau. To.
To lallai ka gan a wannan zamanin ne kam tun daga can zai suma, ko kuma sai dai a dawo da gawar shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? A yanzu ashe in muka ce za mu bi sunna ɗin nan, sai mu dubi yaya waɗancan sahabban suke binta. Ga dai wasu can da aka ce gashi an ga annabi yana ajinu a sallah, yana dunkula hannu a sallah. Shin mun ji an ja wata muƙabala a wurin? Ba wata muƙabala da aka ja. Ga wannan yanzu yaya ya fahimci wannan ainihin dokar da Allah ya sauka a cikin Alƙur'ani, cewa in dai ba za ka iya yin azumi ba a halin tafiya, kawai kana da yancin ka ci abinci ko a cikin jama'a, to shikenan. A haka ya kamata mu ɗauki shari'ar. Kar ka ce kai a fahimtar ka tunda abin zai ja yanzu a kai gidan rediyo, to a kai mana. Mu abin da muke son in mun yi sunna dama a je a yaɗa mu, maƙiyan mu ne ke propagating ɗin mu. A je a kai a ce ga wani ya ci doki, mu irin wannan headline din muke son a yi mana. Don irin wannan is a very attractive headline, wannan ya fi fusgo hankalin jama'a, kowa ya sai jarida. To amma abin da kamar yadda malam ya faɗi, adalci muke so a yi mana. Ba wai kawai sai a je a ɗauki rahoto daga maƙiyanmu ba, ga wani ya aikata kaza, sai a ce an je an tambayi wani malami, malam wane ya ce haram ne, malam wane ya ce makaruhi, malam wane ya ce abin zai kawo tarzoma. Shi wanda ya fa, kun je kun tambaye shi? Ba ku je kun tambaye shi ba, kun yi zalunci. Da tunda abin kasuwa ne, sai a zo a tambaye shi, me yasa kai haka? Sai ya ce saboda dalili kaza, littafi kaza, juz'i kaza, shafi kaza, saboda dalili kaza, littafi kaza, juz'i kaza, shafi kaza. Amma kun san abin da yasa suke hana a yi haka? Saboda an yi haka yanzu kan mutane ya waye, ba irin da ba ne. Da can kawunan mutane bai waye ba, da ba a duban dalili, girman naɗi ake dube. To yanzu mutane sun gane cewa naɗi ba wani abu ne, yana nan a kantin Kwari, ko fafroma zai iya zuwa ya je siyo naɗi, duk kantin Kwari rawani ne. Dan haka naɗi ba zai baka barazana ba. Carbi kuma yanzu ko coci ka shiga zaka je ka gani wurin kiristoci, duk wannan baya ba mutane barazana. Yanzu menene kawai yake baiwa mutane gamsarwa shine a ji wane ya ce Allah ya ce annabi ya ce. To inda za a je a yi hira da wane, a yi hira da wane, shi wanda mas'alar ta kama a ji ya kawo kaza, sai a ce kai ko da ya kawo reference, to sai a to kai ma ka ne ai akwai hujjoji ne malam. To wannan abin suke tsoro, shi yasa sai suke zaluntar mu. Yanzu kamar waɗancan bayan Allah na Sokoto, an zalunce su, an zalunce su ko kaɗan ba a yi musu adalci ba. Kuma wannan zaluncin da aka yi musu, Allah na iya saukar da musiba a bayan Allah, a bayan ƙasa, afwan, a bayan ƙasa. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah yana shaida duk abin da ake yi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki yana kishi akan duk malaman da suke ainihin aiki da sunna aka ce za a yaƙe su. Shi yasa kullum muna yi wa masu mulki nasiha da cewa duk malamin da ya ce zai bi sunna, wannan malami yana da haɗari gare kan kace za ka yi faɗa da shi, domin zai iya jawo sanadin gushewar mulkinka. Ba wai shi zai maka juyin mulki ba, Allah da kanshi ne zai kifar da gwamnatinka. Ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka wata cuta wadda baka sake fitowa ma, shi kenan an gama da kai kenan, ka zama khabaru kana. Jama'a, mun gane? Baki ɗaya labarin ka ya riga ya wuce can, sai dai a ce an taɓa wani kaza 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 kaza. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sannan ya zamo mutane ne masu sakin zuciyarmu akan ina muka ga gaskiya za mu karɓa. Ba wai kawai a'a, ko da an zo an zauna an tattauna, mu dai abin da muke akai muna nan akai. A ma'ana babu zaman, babu ma'ana a tattauna kenan. Kuma wata ƙarama allantaka ta hau jama'a kenan. Tunda kana ganin ko an juya Allah ne in ya faɗi magana, duk kaɗawa da rayawa da za a iya magana kenan. Kai ma in ka ce in ka faɗa duk inda za a kaɗa a raya iya magana kenan, shi kenan kai ma ka samu allantaka kenan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Gaskiya babban abin da nake so in jawo hankalinmu, sunna kam ana son a yi aiki da ita, sunna ana son ta. To amma kun san matsalar da ake shiga shine galibi an ƙi zuwa a koyi sunna a yadda ta kamata. Koyan sunnan nan wasu sun kuskure abin da ake nufi da koyan sunna. Shi yasa an ce dai a tafi makaranta shikenan, sai mutum ya je kowace tatsuniya a biya mishi ai dai shikenan, tunda dai an ce sunna sunna. A'a, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Za a koya mutane alqur'ani ne da hikima, sunna annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a rinka koya musu darussa akan aƙida. Darasin aƙida shi ke tsarkake mutum daga shirka da bid'a da munafunci da sauransu. To kun ga abu na farko, wajibi sai mun je mun koyi karatun littafin Allah, saboda Allah yana cewa ula'ika yatlunahu ko haqqa tilawatihi, haka ne ko? Waɗannan bayan Allah na gari suke karanta littafin Allah yadda ya cancanta da a karanta shi. Sannan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mun je mun koye ta jimillarta da tafsilinta. Shin wai ma mun iya karanta hadisin manzon Allah tukuna? Ko ka iya karanta jaridar News Nigeria, ka iya karanta jaridar Weekly Trust, Punch, duk jaridun duniya ka iya karanta, amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka iya karantawa ba. Jama'a mun gane? Mutum ya kuskure a turanci yanzu yanzu nan sai ka ce ya buga, amma mutum ya kuskure a hadisi kai ma baka san yayi ba. Wannan kun ga an wulakantar da sunna. To na yi wata magana da safe a wurin lacca wadda nake fatan maimaita irinta a yanzu. Wannan mas'alar ba za ta gyaru ba domin mu mun baro wani bala'i da aka wuto a baya. Wannan bala'in da aka baro a baya shine galibi ana gabatar mana da wani abu wanda ba Allah da manzon Allah ba. Shi ko Allah cewa yake ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku mu'mine, kar ku ci gaban Allah da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kar ku shige gaban su. Shigewa gaban su, ai kai ka san manzon Allah yana da rai babu yadda za a yana tafiya dama ka wuce gaban shi. To dama maganar ka shige gaban Allah bata taso ba. Ashe me ake nufi da wucewa gaban su shine a ce ga Allah ya ce ga Annabi ya ce, kai kuma ka kawo wata magana wadda babu shakka da ijma'in malamai baki ɗaya bata kai darajar ta Allah ba balle tafi, bata kai darajar ta manzon Allah ba balle tafi, sai ka kawo wannan magana sai ka aza a saman tasu ko kuma ka tura ta gaba. In kai haka babu shakka wannan aya ta cika. To ya jama'ar musulmi, idan har muka gane wannan da kyau, to gaskiya za ku ga cewa wannan muguwar tarbiyyar yanzu sai an yi ƙoƙarin gyara ta. Shine duk samari ɗin nan da ake karantar da su, duk 'yan matan nan da ake karantar da su, yaran nan duk da ake karantarwa a islamiyya, sai an dawo ya zan Qur'ani da hadisi kada ake koya musu. Sai sun yi tauri da kansu tukuna sannan a fara koya musu zantuttukan malamai da ake kira fiqh. Wannan ina gaya muku wallahi shine tsarin tarbiyya na gari. Ba ku ganin an samu wannan canjin a cikin karatun boko? A cikin karatun boko da sai ka kai shekara 7 in aka kai ka sai headmaster ya sa kaya haka da hannunka ka taɓo kunnenka, sannan za a ce to ai register shi. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ko akwai ajin da za a iya sa yaro ɗan shekara 2 ko shekara 3, har yaran da ba sa magana ana kai su ko? Sannan makarantar duk da zaka kai ɗanka sai ka ji makarantar da ake tallanta a matsayin cewa wannan makarantar tana da ƙwararrun malamai masu digiri da digirgir da dingirewa. Ba haka ba ne? Akwai makarantun da zaka ji ana cewa akwai ƙwararrun malamai waɗanda ke da PhD ko suke da master su ne suke karantarwa. Ba haka ba ne? Sannan sai ka ga a da kai sai da ka kai wajen shekara 15 sannan ka fara iya ABCD. Amma a yanzu sai ka ga ‘yarka ƙarama wadda take ‘yar shekara 3 ko ɗanka ƙarami da ke shekara 3 sai ga ya iya ABCD, ya iya sanin duk sunayen jihohi da sunayen capitals ɗinsu. Ba haka ba ne? Shin an samu canji yanzu akan wannan ko ba a samu ba? Don haka yanzu matasa nawa ne matashi ɗan shekara 25 yake da digiri? Suna da yawa. Amma a zamanin da sai ka samu mutum ya kai shekara 30 ana munna ya gama primary 7. A ce to za a har a bashi gidan gwamnati, a bashi ma'aikata, shine oga a wuri kaza, a kawo lada a nemi shi, yan ƙauye ne mai kirari lada ladan boko. To yanzu duk an samu canji a wannan. Amma game da addinin musulunci har yanzu system din ya ƙi ya canza. Sai mutum ya zo yau ya musulunta, madadin ku koya mishi alkur'ani da hadisi ya gino akai, sai ku je kuna koya mishi wasu maganganu. Daga baya in wani ya zo ya ce Allah ya ce annabi ya ce, sai a fara masifa. Ya ce shi wanda ya musuluntar da shi bai nuna mai wannan maganar ba. Don shi a wurin shi duk abin da kuka fara gaya mishi shine daidai. Shi yasa mun tafi kudu wa'azi an samu arna sun musulunta, sai mu ce to a koya musu alkur'ani da hadisi tukuna. Sai sun zama tsofaffin musulmi tukuna sannan sai a koya musu wasu abubuwa daban. In ba haka ba abin zai zama mana matsala. Zai zama matsala, ba za a ci gaba. Wato duk mutumin da ba a fara mishi rayuwar shi da alkur'ani da hadisi ba sai ya samu matsala. Haddace alkur'ani abu ne mai sauƙi, amma tarbiyyar ce da ba a samu ba. Shi yasa in aka ce ga wani ya haddace alkur'ani a yanzu yana shekara 40 ko 50 har sai a ga abin sha'awa ne. Me yasa? Saboda ba a yi foundation mai kyau ban. An yi foundation mai kyau shekara 10 shekara 15 yaran mu sun haddace alkur'ani. Abin yana buƙatar tarbiyya ne.
Shi yasa sai ka ga yaro a shekara 20 ya zama ƙwararren malami akan Alƙur'ani da hadisi da fiqh da Larabci. Me yasa? Domin an gina mishi foundation ɗin da ya kamata a aza shi akai. Domin babu abin da yake da sauƙin hadda ko koyan karanta ko fahimta kamar Alƙur'ani. Allah yake cewa walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Alqur'ani Allah ya ce mun sauƙaƙe shi don a ambaci Allah da shi, a karanta shi, a fahimce shi, a aiki da shi. Alqur'ani yana da sauƙi akan duk ta'ammulin da zaka yi da shi. Akwai wanda zai faɗaka game da haka? To wallahi wannan tarbiyyar akwai buƙatar sai an ainihin tsaya an kafa wasu makarantun islamiyya. In ma za mu kira su model primary schools ne, mu ma sai mu kira su su zama makarantun firamare na gwaji akan wannan tsarin a gani, a ɗibi wasu yara da za a karantar da su. Kuma na daga cikin kurakuranmu wajen waɗannan manhajin shine muna ainihin ware karatun zamani da karatun nan na ainihin shari'ar musulunci. Wannan yana sa ta sai karatun nan na zamani sai rinjayi karatun Alkur'ani da hadisi da muke koya wa yara. Sai a waye gari karatun zamanin nan ko karatun boko ya rinjayi wannan. Yaro iya kashi da karatun addini lokacin da ya gama primary school, yana tafiya secondary shi kenan, da shi da malamin islamiyyar shi sai dai gaba. Galibi abin da yake faruwa kenan. Me yasa? Saboda an ware boko daban, islamiyya daban. To ita islamiyya ba ta da yanci. In boko da safe ake, to dole malamin islamiyya ya canza darasin shi ya koma da yamma, ko ya shirya ko bai shirya ba. In kuma ba haka ba, a daina zuwa makarantar, ba dole ba ce. Haka tsarin, ko ba a faɗa ba, haka abin yake a aikace. Idan ana nan ana tafiya ɗin nan, an juya wa malamin islamiyya fa yamma da yamma kenan, sai a ce to yaron kuma ya koma ainihin boko da yamma. Don haka malamin islamiyya dole ya wargaza shirin shi ya koma da safe. Ana nan sai a ce yaron ya samu makaranta a Azare ko a Katagun, ya samu ina boarding. To shikenan, ko sallama ba a yi da malamin islamiyya dan bai isa ba. To shikenan, yaron ya dawo hutu, shikenan da ya hange shikenan sai ringa kaga malaman nan da suke matsa mutane gidadawa kaza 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 kaza. Ana nan shikenan wannan yaron shi zai zo yana faɗa da wannan malami. Ce ai malaman mu ne da Allah tun muna islamiyya ne ma yake cewa ko menene ma ko abin nan shi malamin ne shine kawai, wai ma bai san ma sunan makarantar ba saboda shegantaka. To kun gani ya jama'ar musulmi, wallahi wallahi sai mun sake shiri. Makarantu za mu kafa waɗanda za mu koya wa yara Alkur'ani da hadisi da boko, yadda in ka taso ƙarfe 3 ne za ka taso, to ka taso kenan, sai kuma gobe, sai dai in za a yi maka lesson a gida. Sannan kuma mu iyaye ɗin nan sai mun koma muna karrama malaman da ke karantar da yaran mu Alkur'ani da hadisi fiye da karrama da muke malaman da suke koyar da mu a boko. Amma matsalar daga gare mu take farawa. Yaro da safe zai je makarantar boko, lallai dama ta shi shirt ɗin shi da guntun wandon shi sai an goge, sai an wanke an goge, akwai special turare, zai sa ɗan dress, zai sa singlet, akwai safa, akwai canvas ko sandal, sannan akwai wata jaka da zai goya a baya, yana tsalle yana jin daɗi, shi fa wani special ne shi ma. To islamiyya ko shikenan sai a ce kai in kun gama wasa ka wuce, wayan sun gama wasa can da yake wasa ya wuce. Na gani kaga gaba ɗaya ba ta da muhimmanci kenan. To kun ga ashe mu ne da kanmu kenan yanzu mu kuma wani irin tsari ne yanzu mu kuma kenan ake na wulakantar da Alkur'ani da sunna. A da tsarin da aka yi shine an ɗauki wasu abubuwa ne an fifita akan Alkur'ani da sunna. To a yanzu kuma tsarin da ake, ana zuwa koyan Alkur'ani da sunnan, amma a aikace ana nuna cewa darajar su bata kai ba. Wannan na tabbatar da cewa irin wannan tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wajen tarbiyyar ƙananan yara matasa waɗanda suka taso, shi yasa aka samu gyara game da cikin al'ummar. Shi yasa kake ganin yadda kake jin irin sahabbai irin su Abu Huraira, irin su Ali ibn Abi Talib, irin su ainihin Jabiru dan Abdullah, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abdullahi dan Abbas, yadda kake jin su suke da riko da sunna gam da gam, sai ka samu wasu da suka gabace su ba su kai su ba. Me yasa? Saboda su waɗannan sun tarbiyantu ne, sun taso a cikin tarbiyya ta addinin musulunci. To shin jama'a, wanne shiri ne muka yi akan mu samar da makarantu irin waɗannan waɗanda za su karantar da ainihin yaran mu Alƙur'ani da sunnan, da nan gaba in aka miƙe aka ce Allah ya ce ko Annabi ya ce, za mu ga 'ya'yanmu sun koma irin sahabbai, yadda da an faɗa kawai sai aiki? Amma yanzu ku duba nan, na ga kuna jilsatul istiraha. Kafin a jilsatul istiraha nan kuna jin mutum nawa ne suka fita musulunci? Ka gani? Wato ita jilsatul istiraha mustahabbiya ce, amma sanadinta sai wani ya kafirta.
Domin da an zo in ya ce kai da Allah za a zo a kawo mana rikici, menene rikici? To shikenan, wannan kalma ce ta ridda, kalmatu kufrin wa ilhad. To me yasa wannan ya ridda daga kan haka? Saboda dama an tattale shi ne dan ya ridda in ya girma. Menene ya jawo haka kuwa? Shine tun farko ba a nuna mishi ƙaunar Allah da manzon Allah ba. In ba haka ba, sahabin da ya ruwaito hadisin jilsatul istiraha cikin Bukhari saurayi ne, Malik ibn al-Huwairis. Yace mun je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama muna matasa, da muka je muka karɓi addinin musulunci, muka zauna muka koyi karatu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ga mun fara sha'awa za mu koma ƙauyukanmu, sai Annabi ya ce na ga kun fara sha'awa za ku koma garurukanku, in kun je ku karantar da su addini, ku ainihin yi musu sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Malik ibn al-Huwairis ya ce a lokacin da suka koma sai ya ga cewa aiki ya same su, domin dai da ba za su iya wannan aikin ba da ba su ɗauko ba. Ina fata an gane. Ka san ku ko ɗariƙan aka tashi baka ita mun ji masu ita sai a ce to in an shiga ba fita. Dan haka ka tsaya kai nazari, in an shiga ba fita. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? In an shiga babu fita, eh babu fita, jahannama khalidina fiha abadan. Eh a to man an ba jahannama ba menene khalidina fiha? A ce in ka shiga babu fita saboda Allah jama'a. To saboda haka Malik ibn al-Huwairis ya ɗauko alƙawari, ya ɗauko alƙawarin cewa lallai babu shakka za su yi wannan aikin. Don haka da ya dawo aka ce sai kawai sai ya kintsa sai rinka yawo. Yawon ‘yan dakon sunna kenan su. Masallaci masallaci, ba lokacin sallah ba ne, sai je ce daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama muke da gaskiya, Annabi ya ce mu koya muku sallah kamar yadda muka ga ne, don haka ku zo, duk da ba lokacin sallah ba ne, sai miƙe ne musu sallah. Sai aka ce an ga yana wani irin zama wanda limamin masallacin nan ya ne. Wane ne limamin masallacin? Shine Amr dan Salama. Shi ko Amr dan Salama tun yana shekara 6 ko 7 aka naɗa shi liman. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, uban shi dagaci ne ko hakimi ko kuma mai anguwa, haka dai sarauta yadda ka sani. Sahabbai za su tawo, mutane za su tawo, za su karɓi addinin musulunci a Madina, sai sun biyo ta ƙauyen su. Uban shi bai musulunta ba a lokacin, bai ɗau abu da zafi ba, don haka sai ya ce wannan yaro tafi ka raka su. To kuma shi in aka tafi, ka san yaro sai ka gan shi gaba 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 gaba. Garin haka nan da nan ya haddace da dama daga abubuwan da Annabi yake karantarwa na Alkur'ani, ya san sunna. Ran nan sai uban ya ce to wani irin lalata ce haka, mu kullum mu tura mutane su musulunta, mu ma mu je mu musulunta mana. To in dagaci ko hakimi ko sarki ko wane ne ya karɓi sunna sai kaga kowa ya karɓa. Sai ka ji sarkin fada yana ai mu dama akan haka muke, ai dama mu ai alhamdulillah ba matsala dama. Wallahi shi yasa a cikin hadisin Bukhari Annabi in ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarakuna lokacin sai ya ce ku musulunta ku kuɓuta, in kuka ki musulunta duk zunubin talakawan ku yana kanku. Duk mutumin da yake da jama'a a ƙarƙashin shi yana bi za su bi, yana kafircewa za su kafirce, to in ya bi suka bi duk ladan su sai an rubuta irin wannan ladan gare shi banda nashi. In ya kafirce duk ɓanɓarmar da suka yi a cikin fayil ɗin shi banda nasu kuma. Saboda haka wannan ainihin yaro da aka tarkato aka zo aka musulunta, duk ƙauyen aka zo aka musulunta, to tun da ranka ya daɗe zai musulunta, waye kuma zai kyamaci musulunci? Dan haka nan da nan da suka musulunta sai Annabi ya ce, sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wane ne ainihin wato zai mana limanci? Gashi dai yau muka musulunta gaba ɗayan gari, to wa zai mana limanci? Manzo Allah ya ce wanda kuka je yafi ku iya kira'a. Wannan yaro ya ce suka gabatar da ni, ina yaro ɗan shekara 6 ko 7. Mu yanzu an ce ba abin yara sallah, to ba mu san ina aka samu wannan karatun ba. Shi dai abin da Annabi ya ce wanda ya fi iya kira'a, ni ko na tabbatar ko da ban san garin Bauchi ba, amma ga dukkan kyakkyawan zato ƙananan yaran nan sun fi manya. Ga galibin zato abin da ke zato ke, domin manyan galibi da Hausa suke karatun Alkur'ani. Da Hausa mana sai ya ce siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala rali. A kaga wannan da Hausa ne, da Hausa yake karatun Alkur'ani, ka gani? To saboda Allah yanzu in ba son zuciya ba, wannan mai irin wannan karatu shekarar shi 60 a duniya, ga wani yaro ɗan shekara 7 ko 10 yana karanta Alkur'ani kyakkyawar ƙira'a kamar uwar shi ce Bahashima, sai a ce wai wannan yaron wai ba za a bi shi ba, kada Allah ku ja baya. To su ja baya din, amma wallahi ba ku da sallah, ba ku da sallah. A to tunda son zuciya ya shigo, da a ce dukkan ku kun tattaru haka ake.
Shikenan, wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan kenan. Allah ne ya aza yan bid'a akan yan bid'a, ba ku iya ba, su ma ba su iya ba. Amma ga wasu da suka iya kuka ce a ƙanana ne, ku kuma manya ba ku iya ba, kuna irin wannan dukan ƙato kam gaskiya dukkan ku jaruwal majruruna ne, dukkan ku ba ku da sallah, domin abin son zuciya ya shigo. To su kam ya ce sai suka gabatar da shi yana ɗan ƙarami. Haka ya ƙara maimaitawa, ya ce suka gabatar da ni ina ɗan shekara 6. To wannan kun ga shiryar sahabbai kenan. Haka ya kamata yanzu mu ma mu aiki da sunna. In anguwar ku ya zan liman bai kware game da kira'a ba, babu wata tantama. Wallahi akwai wani malami a Zaria muna girmama shi matuƙar girmamawa. Tun ana irin waccan al'ada can ana irin wannan dukan katon karatu, duk tashi aka yi anguwa aka ga shine liman. Ana nan yara ƙanana suka je suka iya kira'a, sai ya fara dabara. Al'amarin rayuwa siyasa ake bi. Dama ko ka gyara ko in aka zo maka gyara ba da aska za a yi maka ba, da lauje za a yi maka, kaga abu ya ɓaci. In aka zo sallah sai ya dafa kan dan wani yaro ya ce wuce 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 ka dan dana mana muji, wuce wuce. Da dabara haka ya goce, da dabara haka ya goce. Don haka kowa yana girmama shi akan wannan abin da yi. A'a, amma kaki in dattawa sun san mutuncinka ko sun san baka iya ba, za su dan rangwanta maka. Yara in suka taso sai ce gaskiya ba za su ci gaba da binka sallah ba. Dan haka wata ran kana wucewa wani zai jawo rigar kamala ya jawo baya sai a ce wani wuce. Don Allah a ce an kai ga haka ne mutunci, ko kai da kanka ka ce kai wuce. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan yaro da aka ce yana limanci shekara 6 shine aka ce an ga yana irin wannan zaman. Yana shekara nawa ya karɓi limanci? Shekara 6. Aka ce yana ba da wannan labarin ne bayan ya kai wajen shekara 86. Aƙalla shekara shi 80 yana limanci. Aka ce sahabi ne ya ga annabi yana irin wannan sallar kuma ya zo ne. Wannan ya nuna shiriyar sahabbai ta fahimci cewa jilsatul istiraha ba sai da annabi ya tsufa ba yake. Na haka duk wanda ya ce sai da annabi ya tsufa ko sai da annabi ya rauni, ana neman wannan mutumin ya saurayi istighfari, domin ya yi wata ɓanɓarma. Kamar karatun alkur'ani ne ka zo ka ce Bismillahir rahmanir rahim al-ghafur. Al-ghafur ɗin nan menene? Sunan Allah ne, amma wa ya kawo shi a wurin? Kai. To ana marmaza ka janye kuma ka tuba. A cikin hadisin dai babu inda aka ce sai da annabi ya tsufa ko sai sanda ya rauni ko sai sanda kaza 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 kaza. Wasu ne suka fahimci haka, amma duk abin da sahabbai suka ga annabi ya yi a halin tsufa suna iya bambancewa. Misali, Abu Dauda ya ruwaito sahihin hadisi da annabi ya tsufa bai iya tsayawa wani lokacin a sallah, sai ya kafa wata dirka, wani ice a inda yake tsayawa. Da ya kabbarta sallah sai dan jingina da shi. Sai sahabbai suka gane wannan jingina a jikin wannan icen ba sunna ba ne, tsufa ne yasa. Dan haka babu sahabin da ya ruwaito cewa sunna ne a kafa ice a rinka jingina a jiki, ba wanda ya ruwaito haka saboda larura ce. To jilsatul istiraha da sai da ya tsufa ne, da nan ma za su iya bambancewa. To aka samu sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallama guda 13 zuwa 14 sun ruwaito cewa annabi ya shar'anta jilsatul istiraha. Anya sai yanzu wani ya zo sai ya ce mana kaza. To wajibi jama'a mu gane wannan. Kuma ina faɗa mana aiki da sunna ɗin nan wurjanjan za mu yi fa. Kuna ganin waɗannan la'anannu 'yan shi'a ba sa shakka yaɗa da'awarsu. Gashi yanzu malam yake bayanin tambayar da aka yi mishi akan cewa me yake faruwa ne darasin aƙida ba a sawa a gidajen rediyo. Doni kuma gashi nan har tun Sarimul Battar. Abinda ga malam yanzu ne handilin matsala a hannunsu, na ce su binciko mana, babu matsala, mu ba fi sabilillahi muke so ba, dan galibi fi sabilillahi ce ke ja a maka wulakanci. Mu a faɗa mana kuɗi mu biya. Amma ni ban san kan abin ba ne, sai na ce su su binciko mana, za mu sai fili a sa mana. Idan karatun Sarimul Battar ɓangaren shi na farko aƙida ne, tauhidi ne mai zafi, ba wai mai ɗumi ba, mai zafi tafasashe ƙwarai da gaske. Mun gane wannan sai da muka ci kaset tun daga na 1 har zuwa ina jin na 38, duk akan aƙidar ake tafarfashe magana kawai. Kuma aƙidar kan mai uwa da wabi ce, kar ka ɗauka wai bokaye kawai, don akwai waɗanda ai ba bokayen ba ne ƙararra, shehunai ake ce musu ko malamai, amma bokancin suke. To duk sun shigo ciki. To malam na ji ya dan fara buga min gaba, ko da yake mai wa dan naku ko fi sabilillah yake samu kuma. A to ya kaji matsalar kenan. Matsalar kenan malam. Ai gaskiya a yadda ƙasar nan ake gurguzu, a yadda ake gurguzu ake ciwa sunna mutunci, bai kamata mu rinka neman wani abu fi sabilillah wurin su ba.
Tunda abun kuɗi ne, mu biya kuɗi a sa mana. Ka je ka ga yadda Kiristoci suka sai fili a gidan talabijin na jihar Kaduna. Idan la'asar ta, Kiristoci ne maguzawa, Hausawa ne, sun ma fi mu iya Hausa. Dan ba ma guje eh?
A nan ma BATV wajen fili uku suka saya.
To ka gani, to waɗannan maguzawa ne, duk irin waƙar da Shata da Ɗan Ƙwairo yake, za su sawo manya-manyan riguna da naɗi. Wallahi za ka ce shehunnai ne za su yi wa'azi. Sai ka je sun kaure da kalangu kuma suna zagin Alkur'ani. Ni ina nan da kaset ɗin na ɗauka, amma na yi transfer ne zuwa kaset na audio. Za ka je yana kai ka ce qul huwallahu Allahu samadin kaza kaza kaza, suna zagi akan haka. A gidan talabijin na jihar Kaduna wannan ake sawa da la'asar. Wannan bai kawo rikici ba. Amma kai kam yanzu da ka faɗi kaza sai a ce wallahi tallahi za a yi yaƙi. Wai musulmi ne ke faɗi haka, wai za a yi yaƙi saboda an faɗi sunna, wai za a yi, har rantsuwa yake, wai wallahi tallahi za a yi yaƙi, wallahi za a zub da jini, za a yi tashi hankali, wai dan an faɗi Alƙur'ani an faɗi sunna. To kun ga wannan gaskiya saboda Allah ina ga akwai matuƙar haɗari akan haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To babu shakka sai mun ɗauki mataki dangane da yaɗa da'awa ɗin. A duk wani ɓatacce za ku ga yana yaɗa aƙidar shi a gidajen rediyo da talabijin da jaridu, amma mu kam ba kamar matsalar nan da malam ya faɗi. Na rantse da Allah akwai ran da kashe garin ran da suka fara sa rahoto akan matsalar dokin nan, wuni guda ne a ɗaki in ba sallah ba bana fita. Ina ta bugawa gidajen rediyoyin nan waya, kowanne in na buga sai suka rinka buga ni ma. Na buga waya wakilin BBC na Sokoto, sai ce to wannan rahoto tunda ni daga jihar Kaduna nake magana in bugawa na Kaduna, sai na bugawa na Kaduna. Sai ce to tunda dai na Sokoto ne ya fara sa rahoton, in ce mishi haƙƙin shi ne, aikin shi ne, shi ya karɓi rahoto na. Ban yi ƙasa a gwiwa ba sai na koma na buga mai. Sai ce to yanzu tunda haka ne BBC na sa wasu rahotanni, ƙarya ike min fatin da ina sauraron BBC suna sa wasu rahotanni, don haka in bari bayan kwana 2 sai in sake buga. Ni kuma sai ne ta yara, ka san yaro ya san kwana 2 a wurin shi zahiri ne, ba wai kwana biyun Bahaushe ka san shine a ɗan jinkirta. Ni ko da kwana 1 2 ta sai na sake buga mai, nace kwana 2 ta yi. Sai ce a malam gama ba Bahaushe ba ne, ce ba Bahaushe ba ne ni. Ya ce to eh mana ni ba Bahaushe ba ne, ba Fulatani ne, ko ba Fulatani Bahaushe ne? Fulatani ba Bahaushe ba ne, gaskiya ni ba Bahaushe ba ne, Hausa ji nake kawai. To Fulatancin ma dan matsala aka samu, amma ba Fulatani ba Bahaushe ba ne, ko ba Fulatani Bahaushe ne? Ba Fulatani ba Bahaushe ba ne. Ba Fulatani ba. Na ce kwana 2 kace kuma ga ta tayi. Ya ce to dai in dai ƙara haƙuri. Na ce to na tasa nan murya Amerika a gaba, muryar jama'ar Jamus a gaba, duka suka yi ta kaucewa. Sai na BBC na Kano sai ɗan daure ya bani kamar minti 3, sai muka yi hira, sai suka kisawa. Sai na buga mishi sai ya ce shi yayi yayi da su su sa sun kisawa. Sai na ce to kun zalunce mu, amma tunda ku kun faɗi naku kwana 1 kwana 2 kun gama, to mu kuma za mu yi ta faɗi, za mu yi ta faɗi. Don haka ko jiya huɗu ba juma'a ta akan abin ne magana, kuma za mu yi ta naci, mu ta rubuta takarda, mu ta watsawa garuruwa, mu ta rabawa, mu ma mu ta naci. Sai cin dokin nan halal ne, kuma a fito da malaman nan a roƙi su gafara akan zaluncinsu da suka yi, sannan a zo a gabatar da su a gaban kwamiti na malamai. Inda gaske ne a ce kun ci doki, me dalilin ku? An yi musu adalci kenan. Ba cewa muka in mun yi magana saboda mun ce maka dalili kaza, in kana musu kar ka ce ka yarda, ka ta samu a gaba ka ƙure mu, ka ce mu kawo maka littafin a karanta. Haka Allah ya ce qul fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina, a zo a karanta. Jama'a mun gane wannan da kyau? To a jiya a cikin hudubata ta juma'a jiya sai na ce to ai matsalolin na da yawa, muna fatan majalisar mai martaba sarkin musulmi sai ta adalci tunda ta fitar da wannan matsalar, ko an ce kwamiti ya zauna ko, to muna son a zaunar da wannan kwamiti ya fitar mana da haƙiƙanin magana akan matsalar ganin wata. Domin misali yanzu ganin watan Najeriya da na Saudi Arabia an samu rudani, to kuma daga ƙarshe za a koma a yarda da na Saudiya. Shine yanzu yau ba 28 a Najeriya ba, to wannan yau ɗin nan kuma zai daidai da 26 a Saudiya. To ƙarshen ta sai a ce yau Arafa a Saudi Arabia, yau kuma za a hau babbar sallah a Najeriya. To kuma ranar Arafa a shar'anci ai kowa ya sani cewa ranar Arafa daban, ranar sallah daban. To amma sai a take, an yi haka a 95, an yi haka a bara a Najeriya. To bana ma ƙarshen ta haka abin zai faru. Yanzu dai kwana 2 ne interval ɗin, tazarar kwana 2 ce. To kafin babbar sallah ƙarshen ta zai zama kwana 1. In muka yi sallar idi ranar Arafa to mas'ala ta zo, shine mun aikata bid'a, domin bid'a ce a yi sallar idi a ranar Arafa. Sunna ta ba haka sunna ta ce ba. Kamar sallar la'asar ce ka fara yi sannan kai azhar, haka sunna ta ce? To
Sunna bara ya fuska ranar.
To, ai 1895 ɗin ma ɗaya kenan. In kuma muka ƙi yin sallah a ran nan, muka ce to mu rushe namu lissafin, mu dawo mu yadda yau Arafa. To yanzu ya nuna mun ɗauki fatawar cewa ganin watanmu na azumi akwai kuskure kenan, don haka mun yi azumin Ramadan tun ba a ga wata ba kenan. Don haka to kun ji bashin ɗaya ɗaya ko? In aka taho ƙarshe kuma, tunda Saudiya muka bi lissafi, to mu kuma mun yi sallah sanda yake azumi ne, kun ga biyu sun mutu ko? To tunda ƙasar Malikawa ne, Malikiya ne ko, sai a bada fatawa da Malikiya, za a rama biyu a kafara azumi 120 kenan. Ai Malikiya ko ba Malikiya ko an daina bi? To abin da na ce kenan. To wannan kun ga matsala ce da ya kamata a tsaya a lura da kyau. Sai na ce to muna son kwamitin nan na sarkin musulmi don Allah ya zauna yawa musulmi maganin wannan matsalar, don ni na san matsalar ganin watan Ramadan a wurinsu ba shi da daraja ko misƙala zarrati. Kun san da na gane haka? Duk matsalar da za a ce in ka ga wata ga lambar wayar sarki ka za ka buga mai, wallahi wannan matsalar ba ta da muhimmanci. Domin zan iya bugo waya daga Maiduguri zuwa nan Bauchi, ina magana da wani, in na so sai in ce mishi daga can na anguwan nake waya. Galibi tun da an yi digitalizing ɗin hanyoyinmu, an mai da su hanyoyi lafiyayyu, za ka iya bugo waya daga tazara mai nisa sai ka ce ai anguwa kaza kake magana. Yanzu misali, ai kun ji abin da rediyo ya ce, an ce an ga wata a Zaria bana, aka ce a PZ. Sai na kira almajirai na da na san suna PZ, na ce don Allah na ba ku nan da ƙarshen rayuwata ku kawo min mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka gani. Wannan magana ba a sirri na faɗa ba fa, a jama'a ne na faɗa, a cikin jama'a na ce ina son a kawo min mutum ɗaya wanda ya ga watan nan. To har yanzu dai ana nan dai ana cazawa. PZ ɗin nan fa wuri ne wanda bai wuce tsawon tazarar street ɗin nan ba, ba wai gari ba ne kaka ɗauka PZ a Zaria gari ne. A PZ da ya kowa san kamfani ne kawai, ɗan shago ne haka. To wurin ne kewayen sai aka sa akwai 'yan kasuwa ne, duka duka 'yan kasuwan ba su wuce a ƙirga su ba.